Abubuwan da ma'aurata da dama ke fargaba a kai game da jima'i. Sakamakon bincike ya nuna cewa jima'i tsakanin ma'aurata tamkar wata al'ada ce, amma kuma akwai wasu abubuwan da ma'auratan ke fargaba game da yadda suke yin jima'in, wanda kuma akasarinsu ba sa son wani na kusa da su ya fahimci wannan yanayi da sukan samu kansu a ciki, kuma a lokuta da dama yakan jefa su cikin tsoro. Ƙwararru sun tabbatar da cewa a zahiri maza sun fi rashin nuna wannan fargaba, duk da yake a ɓoye akwai ɓurɓushin wannan tsoron. Ga dai wasu daga cikin waɗannan abubuwan fargabar da kuma yadda za a tunkare su kamar haka. Na farko, fargabar yin inzali cikin hanzari. Jimawa yayin jima'i na taimakawa wajen ƙara ƙarfin gwiwar miji, wanda kuma bincike ya nuna cewa fargabar yin inzali cikin hanzari na daga cikin abubuwan da ke sanya rashin nutsuwa ga namiji a yayin jima'i. Wani sabon bincike da aka gudanar a Amurka ya tabbatar da cewa namiji yakan samu gamsasshen jima'i ne a tsakanin tsawon mintuna 7 zuwa 13, kuma idan namiji ya samu biyan buƙata ƙasa da wannan mintoci, to akwai matsala, kuma hakan na faruwa ne sakamakon yanayin da mutum ke ciki na ƙunci, damuwa, rashin natsuwa, matsalolin sinadaran kuzari da kuma illolin wasu ƙwayoyin magunguna da ake amfani da su. Mafita a nan, ƙwararru sun nuna cewa duk mutumin da ya samu kansa cikin yanayi, to ya ɗauki hutu ko ya ɗan yi jinkiri ko kuma ya cusa wani tunani a zuciyarsa wanda zai ɗauke masa hankali a yayin da yake fuskantar yin inzali, wato biyan buƙata, ba tare da ya shirya ba. Haka ma, ƙwararru sun bayar da shawarar cewa mutum ya ƙirƙiri wasu hanyoyi da za su taimaka masa wajen samun natsuwa. A ɓangare ɗaya kuma, uwar gida za ta iya taka rawa wajen rinƙa mulmula 'ya'yan marainan maigida a lokacin da ta fuskanci yana neman yin inzali. Hakan nan kuma za a iya amfani da wasu man shafawa waɗanda hukumomi suka amince da su, waɗanda suke rage kaifin sha'awa a ɓangaren al'aura. Abu na gaba kuma shi ne fargabar rashin biya wa uwar gida buƙata. Wannan matsala yana da alaƙa da na farko, amma kuma akwai bambanci a tsakaninsu. Bincike ya tabbatar da cewa burin kowane magidanci shi ne ya iya biya wa mai ɗakinsa buƙata ta ɓangaren jima'i. Yanayin maza ya sha bamban da na mace, wanda shi namiji da zarar ya yi inzali sai ƙarfi da sha'awarsa ta ragu, sai kuma ya fara jin barci, wanda kuma a wannan lokacin zai kasance uwar gida ba ta samu kaiwa ga biyan buƙatarta ba, saboda a yanayinsu sukan ɗauki lokaci mai tsawo kafin su kai ga biyan buƙata. Don haka sai miji ya shiga tunanin cewa ya gaza wajen sauke nauyin da ke wuyansa, daga nan kuma sai fargaba ya kama shi. Mafita a nan shi ne, ƙwararru sun nuna cewa wasu mata ba sa iya kaiwa ga biyan buƙatarsu ta yanayin tsawon lokacin da aka shige su, saboda jijiyoyi da za su taimaka mata ba sa a ɓangaren cikin al'auranta sai ta waje, don haka mayar da hankali wajen taɓa kan nononta zai yi matuƙar tasiri. Abu na gaba kuma shi ne fargabar ƙanƙantar gaban namiji. Wannan yanayi na ƙaramin gaba ga magidanci na da matuƙar tasiri wajen karya masa gadari wajen fuskantar iyali. Lamarin yakan sa har mutum ya ji ƙasƙanci a tsakanin abokansa, wanda hakan yakan tilasta wa wasu magidantan bin duk wasu matakai na ƙara tsayin gabansu, saboda su samu ƙima da mutunci a idon iyalansu. Sai kuma bincike ya nuna cewa wannan yanayi bai da matsala dangane da samun haihuwa. Mafita a nan, a maimakon ɓata lokaci wajen neman hanyoyin ƙara tsayin gaba, ya kamata magidanci ya tattauna wannan batun da iyalansa tare da mayar da hankali wajen sarrafa abin da Allah ya hore masa na yanayin gaba. Abu na gaba kuma shi ne fargabar yanayin fasalin jiki ga uwar gida. A yayin da namiji ke damuwa game da yanayin girman gabansa, ita kuwa uwar gida babbar fargabarta A wannan ɓangare shi ne na yanayin fasalin jikinta. Wasu mata na fargaba kan ƙibarsu ko ramarsu, yanayin nonuwansu da ƙanshin jikinsu, ko kuma farjinsu na fitar da wani sauti yayin jima'i. Duk waɗannan tunani suna rage kuzarin uwargida saboda suna gudun duk wani yanayi da zai kunyata su. Mafita a nan shi ne, ƙwararru sun nuna buƙatar uwargida ta zauna ita da maigida su tattauna waɗannan batutuwa tare da jin ra'ayinsu don samun matsala. Allah ya sa mu dace, amin.